Ita 'ya mace 'yar wadata ce.
Tunda kuma yi mata ake.
Yauwa, ka gaya wa 'yarka duk abin da kike buƙata ki tambaye ni. Kar ki tambayi kowa a duniya. Ni za ki tambaya. Duk ranar da ta fara tunanin, kaga in ta fara kwalliya, tunda da ta fara wayo, abin da za ta dinga shi ne tana son ta mai da kanta mace. Tana son ta yi kwalliya, ta sa jagira, ta sa jambaki, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Tana son ta yi kitso, ta yi gyaran gashi, tana ganin abubuwan da ake gyara gashi da su. To duk waɗannan abubuwan kada uba yana da hali ya yi rowar siyo wa 'yarsa ita. Don shi ne zai mai da ita mace. Ta fara sanin kwalliya, duk abin da za ta yi tsafta, sabulu ne, abin goge baki ne, saboda ita babban jarinta ai shi ne dama ta zama tana da ladabi, tana da kunya, tana da tsafta, tana da kwalliya, ta iya girki, kuma zaman gida baya damunta.
Na'am.
Shi za ka ga yanzu ai mafi yawa rigiman mata da maza akan fita ne. In dai ana yawan maka tambaya, za ka ga mutum zai ce matarsa tana fita ba da izininsa ba. Shi kuma yana son ta zauna a gida. To wannan rashin sabon zaman gidan ne suna yara yake ja musu wannan.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.